Kana yin ɗaya daga cikin mafarkan nan guda biyar kuma kana fama da matsala ta rashin lafiya, sihiri a jikinka, to ishara ce da take ba da labarin za ka samu waraka a bisa wannan darurar cutar da take damunka. Alamomi ne da suke ba da labarin samun waraka a bisa wata cuta da take damun ma'abocin wannan mafarkin. Mun fitar da waɗannan mafarkai daga cikin littafin Muntakabul Kalam fi Tafsirul Ahlam na bijimin malami a wannan ɓangaren, wato Ibn Sirina. A mafarki na farko shine abin da ya shafi wato mafarkin salatin Annabi alaihi salatu wassalam. Mutumin da yi mafarkin yana salatin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin bacci kuma da matsala na sihiri a jikinsa ko abin da ya shafi maita, ido da baki, kambun baka, su wannan alama ce ta samun waraka, yayewa, lalata tasirin wannan sihirin a jikinsa. Mafarki na biyu shine abin da ya shafi wato mafarkin mutum i mafarkin ya siyi sabuwar mota ko sabon babur ko wani sabon abu wanda zai yi amfani da shi. Wannan ishara ce da take nuna wato warware tasirin matsalar sihiri. Mafarki na uku shine mutumin da i mafarkin ya shiga masallaci kuma ya zauna yana zikiri, yana ambaton Ubangiji ko kuma yana karatun Alkur'ani a mai girma. Sai mafarki na huɗu shine abin da ya shafi wato mutum i mafarkin ane masa ƙaho a jikinsa. Mafarki na biyar shine mutumin da i mafarkin wato yana wanke tufafinsa, kayansa, rigarsa, mutum i mafarkin yana wankewa. To waɗannan mafarkai ne da suke ba da labarin samun waraka. Lambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 0706667772916, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. Idan baka yi following ba, ka yi follow, ka yi liking, ka yi sharing domin samun sababbin videos ɗinmu da ka zarar mun ɗora.